Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa masu kallo da bibiyar wannan channel namu mai albarka na Ansarul Mahdi Channel TV a cikin shirinmu na labaran duniya. Insha Allahu yau labarin da muke ɗauke da su, za mu fara daga Iran ta mayar da martani kan harin da jiragen Amerika ya kai kan cibiyar nukiliyarta. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta zargi Amurka da ƙaddamar da yaƙi mai haɗari kan Iran ta hanyar kai hari kan wuraren nukiliyarta. Duk da cewa harin ba a samu nasara ba, ta bayyana harin a matsayin keta dokokin ƙasa da ƙasa tare da gargaɗin cewa Iran za ta mayar da martani domin kare tsaronta ta kowace hanya. A nan kuma za mu ji cewa Donald Trump, wato shugaban ƙasar Amurka, ya ce shugaban rundunar sojin Pakistan, wato Asim Munir, ya amince da ra'ayinsa game da Iran, kuma ya ce Pakistan ba ta da wata matsala da Isra'ila. Wannan na tabbatar da cewa Pakistan yanzu tana cikin ƙawance da Isra'ila. A fakaice, kalaman Trump za su iya zama gaskiya, duba da cewa bai wuce kwana ɗaya baya ba Pakistan ta ba wa Donald Trump lambar yabo na mutum mai wanzar da zaman lafiya a duniya. Mai wanzar da zaman lafiya a duniya. Sannan wannan babban al'amari ne na shirin faruwa, wani babban al'amari na shirin faruwa tsakanin Iran da Pakistan, domin za ta iya yin zamba cikin aminci. So Allah ya sa mu dace. Sannan za mu iya hango wasu hotuna na shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, a lokacin da ake aiwatar da lokacin da jiragen Amerika suke aiwatar da jefa bama-bamai a wajen akan cibiyoyin makamashin nukiliya na Iran ta guda uku, wato Fordo da Isfahan da za mu iya hango hotonsa lokacin da suke kallon abin da yake faruwa. Yanzu yanzu rundunar IRGC, wato Islamic Revolutionary Guard Corps ta Iran, ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da wani hari na manyan rokoki guda 20 masu nisan zango akan Isra'ila. Wannan shine hari Iran karo na 20 wanda ta bayyana cewa ta yi nasarar tarwatsa filin jirgin saman Ben da cibiyar binciken halittu, wato Biological Research Center, da kuma manyan cibiyoyin umarni da sarrafa kayan sojan Isra'ila. To labarinmu na gaba shine labari ne mara daɗi ga Isra'ila, wato Majid Masibe, ɗan leƙen asirin Isra'ila, an kashe shi. Iran ta zartar da hukunci a kansa a yau. Kotun ƙoli a safiyar yau ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zartar da hukuncin kisa kan Majid, bayan da kotun ƙolin ƙasar ta tabbatar da hukuncin da aka yanke masa na leƙen asiri da haɗin gwiwa da ƙungiyar Mossad ta gwamnatin Isra'ila. Majid ya ba da bayanan sirri da cikakkun bayanan rukunin yanar gizon ɓangaren musayan kuɗi, wato cryptocurrency, kuma ta nan ake biyan sa kuɗaɗen aikinsa da yake na leƙen asiri. Ya ci amanar tsaron ƙasarsa da kansa. An same shi dumu-dumu da alaƙa da wani ma'aikacin Mossad mai suna David a wata ƙasar Larabawa ba a bayyana ba saboda tsaro. Ana kallon zartar da hukuncin kisan nasa a matsayin wani tabbataccen saƙo ga maƙiya da kuma nasara ga bayanan sirri da tsarin shari'a na Iran wajen kare ƙasarta daga masu kutsawa da ha'inci. Alhamdulillahi, yanzu yanzu cibiyoyin nukiliyar Iran na cikin ƙoshin lafiya, duk da Amurka ta fidda cewa ta tarwatsa su, ta shafe su a doron duniya, amma suna cikin ƙoshin lafiya. Wadda a wata majiya wadda muka samu wata majiya na cewa Iran tana da tabbacin za a iya kawo mata hari kusan baya da watanni ma da yawa. So shi yasa tana cikin shirinta, ba wai daman bata sani ba, ba wai an shammace ta ba ne, tana cikin shirinta, wadda majiyoyi da yawa sun tabbatar da cewa Iran ta kwashe duk wasu kayan da ta san za su zama cutarwa ga al'umma, wanda idan an kai harin, wanda an majiyoyi masu ƙarfi cewa harin da aka yi iya gini ne da iska kawai ya samu, wanda shi ma ba wata ɓarna yayi ba ta a zo a gani, amma babu wani kayan da za su tarwatsa wanda zai cutar da al'umma kuma ya rikita lissafi, gaskiya babu shi. Sannan a jiya da daddare Iran ta harba makamai masu linzami samfurin Ƙadarfi zuwa Isra'ila. Ga hotonsa nan za mu saka muku. Ga hotonsa nan za mu saka muku. So insha Allahu Labaran namu ga su dai kamar haka. Sannan sakamakon Amurka ta kwaso kayayyakin yaƙinta daga Jordan tana jibge su a sansaninta da ke Prince Sultan na Saudi Arabia. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar da duk ƙasar da ta taimaka aka kai mata hare-hare, za ta ɗauki ƙasar a matsayin Isra'ila, kuma ta halasta wa kanta kai hare-hare a wannan ƙasar. Sannan da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, harin Iran karo na 20 ya fara aiki bayan kai hare-haren harin jirgin Amurka a daren jiya. Sannan ga wani hoto za mu saka muku. Subhanallahi, an hango wani ɗan Indiya, wani Ba'indiye yana turoso a gefen wani gilas a lokacin da missile suke sauka a Tel Aviv. Sannan labarinmu na ƙarshe wanda za mu ƙarƙare da shi a nan shine GBU 57 57 shine ƙarshen ƙarfin Amurka idan kuka cire nuclear bomb, wato jirgin GBU 57 shine ƙarshe. Yanzu sun yi amfani da shi har guda 12 a Iran a harin da suka kai, wanda idan za a lissafa duk kuɗin ɗaya, aƙalla kuɗin ɗaya ya kai $1.8 million, ya kai dala miliyan 4.800. To sau 12, sau 12, sau 12, ku lissafa $1.8 sau 12. Buƙata kuma bata biya ba, tunda wannan makami yana tafiyan mita 61 ne a cikin ƙasa, yana mita 61 ne a cikin ƙasa. Ita kuma Iran an ce masana'antun nukiliya ɗinta sun kai 1 kilomita a cikin ƙasa. Kun ga mita 1000 kenan, mita 1000 ne yake yin 1 kilomita. Idan aka cire mita 61, kun ga sauran nawa kenan? Sauran nisan mita 939 kenan. Babu makamin da zai kai inda masana'antun nukiliya ɗin Iran suke, bare kuma su ma ce sun cire komai tun wata 3, bayan kuma sun ce sun cire komai tun wata 3 da ya wuce. Yanzu ƙarshen kurin America ya ƙare, ta yi amfani da makamin da bana tunanin tana da wani irinsa guda 100 a ƙasa, gashi kuma.